Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da saduwa war haka. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. In ba manta ba a haduwar mu da in ba manta ba a shirin da ya gabata mun yi bayanin wato yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga cewa mutanen Makka sun ƙi karɓan wato wannan saƙo nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka ya fita zuwa garin Ta'if saboda isar da wannan saƙon, wanda su ma suka ƙi karɓan irin wannan saƙo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, bal ma suka wato banda wannan ma ya tafi zuwa garin Ta'if, wanda su ma suka ƙi karɓan wannan saƙo nashi, banda wannan ma har suka yi ƙoƙarin wato har suka ƙoƙarin cin mutuncin shi, inda suka sanya mutane suka dinga jifan shi har suka mai rauni. Wanda bayan ya dawo ne Allah subhanahu wataala ya mai tukuici, ya yi Isra'i da shi, ya kuma wato ya yi Isra'i da Mi'raji da shi. Wanda bayan da ya dawo ne daga Ta'if, Allah subhanahu wataala ya kaddare shi da yin Isra'i da Mi'raji, inda Allah ya ɗaukaka shi zuwa sammai na bakwai, wanda anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo wasu hukunce-hukunce. Daga manyan hukunce-hukuncen da ya karɓo akwai sallah, wanda yana ƙara nuna mana muhimmancin sallah take da shi, yadda ba a sauko da ita kamar yadda ake sauko da sauran hukunce-hukunce ba, bal ɗaukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi zuwa sama, ya tafi fadar Ubangiji ya karɓo wannan saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan ne za mu ci gaba insha Allahu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra'i wal Mi'raji, ya ci gaba da rayuwar shi kamar yadda ya saba ta isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance idan lokuta na haji yayi, yakan bi hemomi na mutane daban-daban saboda isar musu da wannan saƙo. A wata saboda isa musu wannan saƙo. Hakanan duk wasu baƙi da ya ga sun shigo garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je ya tare su ya kuma isa musu da wannan saƙo na Allah subhanahu wataala, wanda a irin wannan tarba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa baƙi ne ya tari wasu mutanen garin Madina wanda suka fito daga wata kabila da aka fi sani da kabilar Ausu, wadda ɗaya ce daga cikin kabilar da suke zaune a garin Madina, wanda ake kira a wannan lokacin da suna Yathriba. Waɗannan mutane sun iso garin Makka ne ba don komai ba sai don su nemi taimakon Qurayshawa wajen yaƙar abokan zamansu kuma 'yan uwansu na ƙabilar Khazraj. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbe su ya isan musu da wannan saƙo, nan da nan sai suka ji sun fahimci wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Domin dama maƙota ne na Yahudawa, sun sha ji da gun Yahudawa cewa akwai wani annabi da za a aiko da shi, kuma ga irin saƙon da annabin zai zo da shi. Saka suna jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai suka san lalle tabbas wannan shine annabin da Yahudawan da suke mana magana da shi. To amma kasancewar abin da ya kawo su ba wannan ba ne, sai manyan suka ce kai, sai manyan tafiya suka ce ba abin da ya kawo mu kenan. Suka ci gaba da tafiyar su zuwa ga abin da shine sanadin zuwan su garin Makka. Wannan ita ce haɗuwa ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutanen Madina. Ko da lokacin hajji ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da abin da ya saba na bin hemomi na mutanen da suka zo hajji saboda isa musu wannan sako, wanda a wannan bin hemomin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa ga hema ta mutanen Madina Wanda ya isa ga hema ta mutanen Madina, ya isa musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga ya isa musu saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, aka yi kuma sa'a wasu daga cikinsu suka karɓi saƙo na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka yi imani da shi. Wannan ita ce haɗuwa ta biyu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mutanen garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake haɗuwa ta uku da su, inda mutane wanda suka kai adadin 73 wanda suka karɓi musulunci ta hanyar labarin da suka samu daga mutanen farkon can da suka haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya je hemarsu, suka taho garin Makka da niyyar haɗuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a wannan zuwan da suka yi, sun taho ne tare da kafiran da suke tare da su, sun taho cikin gungun kafiran da suke tare da su. A wannan taho da suka yi, sun taho tare da wasu mutane wanda suke cikin kafiran Madina, wanda suka taho don su yi hajji a garin Makka kamar yadda Larabawa suka saba a kowace shekara. Da suka zo, sun shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su haɗu da shi a sirrance. Aka kuma sanya waje suka haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da baffan shi Al-Abbas, duk da cewa a lokacin bai karɓi musulunci ba, ya zo ne kawai saboda ya taimaka wa ɗan uwan, wato ya taimaka wa ɗan uwansa, ya tabbatar cewa wannan alkawari da mutane za su mai alkawari ne wato da ba za a saba shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin ya karanta mutanen garin Madina Alkur'ani, ya kuma yi alkawari da su cewa zai zo wajen sun. Ya karanta mutanen Madina Alkur'ani, kuma sun mai alkawarin cewa matuƙar ya iso gare su, za su kare shi kamar yadda suke kare 'ya'yansu, kamar kuma yadda suke kare matansu, kuma za su taimaka mai ya isar da wannan sako da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Bayan nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu cewa matuƙar sun yi wannan abin, to sakamakon su ba kuma ba ne illa wato aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan an gama wannan taro, nan da nan aka tarwatse saboda tsoron kan labari ya isa ga mutanen Makka, wanda sun kafa ƙahon zuƙa, suna kuma kula da duk wani motsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, saboda kar a samu wasu mutane su imani da shi. Dalilin haka, duk da cewa an watse a wannan lokacin, amma labari sai da isa ga mutanen Makka, sun kuma gano cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da mutanen Madina, kuma sun yadda za su taimaka mai don ya isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da shi. Nan wannan shi yasa hankalin mutanen Makka ya tashi, suka haukace, suka kuma fara tunanin ya za a yi su ga cewa wannan abin da aka shirya bai samu nasara ba. Wanda wannan yasa aka tattaro duk wani mai faɗa aji a Makka, suka taru a Darun Nadwa, suka shirya yadda za su fuskaci wannan abin, wanda wasu suka ba da shawarar cewa abin da ya fi dacewa shine wannan mutumin shine abin da ya fi dacewa mu yi wannan mutumin shine mu kama shi mu kulle shi. Wasu kuma suka ce abin da ya fi dacewa shine kawai mu kama shi mu fitar da shi daga garin nan. Wasu suka ce a'a, abin da ya fi dacewa shine mu kashe shi. Wanda wannan shine abin da aka shirya a ƙarshe, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wato suna nasu, Allah yana nashi, domin duk wannan shirin da suka yi, Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, wanda hakan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutanen shi da su fita da garin Makka. Haka suka dinga fita ɗaya bayan ɗaya a sirrance, har ya zamo dukansu sun fita da garin Makka, ba wanda ya rage sai wanda aka tsare shi, sai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da babban abokinsa, wato Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, tare da kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da Annabi ya umarci mutanen da su yi da kuma abin da yake shirin yi shine abin da ake kira da hijira. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan hijira, ya yi mata tsari na musamman, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya abu da ka, duk abin da zai yi yana yin shi da tsari.
Tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shine, Sayyidina Abubakar ya sai tagoyi guda biyu wadda su ne abubuwan da za su hau su yi wannan tafiyar. Hakanan sun nemi wato wani mutum masanin hanya wanda ya san hanyoyi na Sahara, sun neme shi, sun danka mai waɗannan tagoyin guda biyu, suka kuma alkawari da shi ga inda za su same shi. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da Ali bin Abi Talib akan cewa zai kwana a wajen, wato zai kwana a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bacci, wato akan shimfiɗa shi kenan. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu tanade-tanade daban-daban kamar yadda za mu gani. Yadda aka fara aiwatar da wannan tanade-tanaden, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kusan kullum rana ba ta faɗuwa face ya je gidan Sayyidina Abubakar, wanda yawan zuwan shi gidan Sayyidina Abubakar kullum kullum ya sanya wato ko da ma ya je gidan Sayyidina Abubakar ba za a ɗauke shi a matsayin komai ba, wanda duk zuwan da yake yi akan shirya abubuwan da za a yi ne. A cikin shirye-shiryen da aka yi, an shirya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar za su tafi kogon Thawr su buya a cikin wannan kogon na tsawon kwana 3. Kuma Abdullahi bin Abi Bakar, wanda ɗa ne ga Sayyidina Abubakar, shi ne zai dinga musu CID, yana tattara musu bayanan da ya samu a cikin gari, yana kai musu wannan bayanan cikin dare. Amir ibn Fuhaira, wanda bawa ne Sayyidina Abubakar kuma shi ne ke kiwon dabbobin Sayyidina Abubakar, shi ne zai dinga zuwa yana kai musu dabbobin, yana kai musu nono, shi ne zai dinga zuwa yana tatsan nono daga wannan dabbobin da ke kiwo yana kai musu. Hakanan lokacin ma da zai dinga zuwa, zai dinga zuwa ne bayan tahowar Abdullahi bin Abi Bakar, saboda idan ya bi da dabbobi akan sawun Abdullahi bin Abi Bakar zai ɓadda wannan sawun, kafirai ba za su gane inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Haka ko abun ya kasance.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
A wani dare, a daren da Allah subhanahu wa ta'ala yawa annabin shi umarni da ya je ya yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gidan shi, duk da cewa a wannan lokacin kafirai sun kewaye gidan suna jiran shi kawai ya fito ne don su kashe shi. Ba su shiga cikin gidan shi ba, saboda a cikin al'adu da Laraba suke da shi, cikin al'adun da suke da kyau shine abun kunya ne ga Balarabe ya firgita matan gida, musamman matan da suke cikin kabilar shi. A gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akwai 'ya'yan shi, akwai kuma matan shi. Idan suka shiga gidan dan su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su firgita wannan matan wanda sun yi wani abun kunya wanda Larabawa za su dinga aibata da shi. Hakan yasa suka zauna a wajen gidan suna jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fito din yana mai karanta qaulihi ta'ala: waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Har ya zo ya ɗibi ƙasa ya barbada a kansu, amma Allah subhanahu wataala ya kange su, ba su iya ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi gidan Sayyidina Abubakar, yake faɗa, ya nufi gidan Sayyidina Abubakar ya faɗa mai Allah ya mun izini in tafi. Sau haka suka kama hanya a cikin wannan daren suka tafi Gharu Thawr, wato kogon Thawr kenan, wanda ba nan hanyar Madina take ba, domin hanyar Madina tana arewacin garin Makka ne, amma Gharu Thawr ba ta wannan ɓangaren yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan wajen ne a cikin tsarin da ya yi saboda ya ɓadda bami, ya ɓadda kafiran Makka kada su gano hanyar da ya bi su warware mai wannan shiri da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tsawon kwana 3 a cikin wannan Gharu Thawr din. Bayan kwana 3, Abdullahi bin Uraiqit, wanda kafiri ne a wannan lokacin, amma kasancewar sun shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu wannan aiki na isar da su garin Madina, kuma amana ce ya ɗauka, bai saba wannan amanar ba duk da kafiri ne. Da wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin da amana take da shi. Har kafirai ma irin wannan lokacin suna ƙoƙarin su ga cewa sun kiyaye amana, sun kuma kare alƙawarin da suka yi. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya fara tafiya.
Suka ɗau hanya suka nufi wato garin Madina. Ko da gari ya waye, kafiran Makka suka tashi, suka zo suka duba, suka tashi. Ko da gari ya waye, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya taso daga Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fito daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suka gane cewa fa kwana suke suna gadin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Nan ba sai haukas ta tashi, hankalinsu ya tashi, aka kuma sake tunanin wani tsari za a yi don a ga cewa an warware wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo mai cikas, bai iya isa ga burin shi ba. Nan aka taru, aka yi conference, aka tsara cewa duk wanda ya kamo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Sayyidina Abubakar, sawa'un a raye ya kawo su ko a mace, za a ba shi taguwa 100. Taguwa 100, ka san yawan dukiyar nan kuwa? Ko a zamanin nan taguwa 100 ba ƙaramin kuɗi ba ne, domin taguwa 5 kawai za ka mallaka ka fara fitar da zakka. To a ce ka mallaki taguwa 100 a lokaci guda, ba kuma komai kai ba, kawai ka kamo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne da Sayyidina Abubakar. Lallai wannan yana nuna irin jajircewa da kafirai suka yi ganin cewa sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon shi. Hakan yasa aka tura mutane, aka tura jakadu zuwa kabilun da suke rayuwa a hanyar Madina, aka isa musu da wannan sako na cewa su yi ƙoƙari su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin abin da za a saka musu da shi. Wannan yasa Suraqat ibn Malik, ɗaya daga cikin shugabannin kabilar Banu Mudlij, ya zage dantse na ganin cewa ya samu wannan sakamako, inda da ya ji labarin cewa an ga wasu mutane sun wuce, ya yi tsammanin cewa lalle Annabi ne da Sayyidina Abubakar, ya kuma hau abun hawan shi ya nufe su saboda ya samu ya kama su, ya samu wannan abin da aka alkawarta, wannan abin da Qurayshawa suka alkawarta. Sai dai bai samu nasarar yin haka ba, saboda lokacin da ya hango Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaburi dokin shi, sai dokin nan ya durƙushe ya faɗi da shi. Ya tashi yayi wato ya tashi ya wata irin al'ada tasu ta camfi, yadda suke gano abu, shin abun nan zan iya cin nasara ko ba zan ci nasara ba. Da yayi wannan al'ada tasu ta camfi, sai camfin ne ya nuna mai cewa fa ba fa zai samu nasara ba. Amma dai saboda yawan wannan dukiyar, ya ƙara hawa abin hawan shi, ya ƙara nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dokin nashi ya sake durƙushewa da shi a karo na biyu. Haka yayi har sai da ya karo na uku. Daga nan ne ya tabbatar lalle wannan mutumin, wato Allah zai, lalle wannan mutumin yana tare da kariya ta Allah, saboda kasancewar shi ƙwararren mahayi wanda bai taɓa faɗuwa daga abin hawan shi ba. A ce ya faɗi daga abin hawan shi har karo uku a ɗan ƙanƙanin lokaci, wannan ba kuma yake nuna ba sai cewa ba abin da zan iya wannan mutumin. Sawaka sai isa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mai bayanin irin abin da Qurayshawa suka tsara, ya kuma faɗa mai cewa, ya kuma nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta mai takarda ta wato amana da kuma wato sulhu tsakaninsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Abubakar da ya rubuta wannan takardar. Bayan an rubuta wannan takardar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Suraqatu Malik wata bishara mai girma, inda yake ce mai, ya za ka yi a ranar da ka samu kanka kana sanye da warwaran Kisra da kuma kambun Kisra? Wannan abin ya ba wa Suraqatu ibn Malik wato mamaki ƙwarai da gaske, amma kasancewar ya san labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, mutum ne mai gaskiya, ya ci gaba da sauraron faruwar wannan abin, wanda haka kuma ya faru a lokacin Sayyidina Umar, wato bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, inda musulmi suka ci nasara suka kada daular Farisa, aka taho da kambun sarkin Farisa tare da warwaransa. Sayyidina Umar ya kira Suraqatu ibn Malik ya bashi, ya sanya su, ya gasgata abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai a wannan yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya, Sayyidina Abubakar yana tare da shi. Sayyidina Abubakar ya kasance a wannan tafiyar wani lokacin ya tafi a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin ya koma baya, wanda har hakan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi me yasa haka? Ya ce mai, ai ba komai yasa nake yin haka ba illa tsoron Tana iya yiwuwa akwai wani da yake biyo mu ta baya zai iya cutar da kai, shi yasa na tsaya a baya saboda ko da ya zo ya zama ni aka fara cutarwa ba isa gare ka ba. Idan kuma na tuno cewa tana iya wani yana gaba yana fakon mu, sai da koma gaba saboda ko da zai kawo wani hari ya zama ni ya fara sama ba kai ya sama ba. Wannan yana nuna ma irin ƙaunar da Sayyidina Abubakar yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda yake fatan ya zamo fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake fata ya zama wato an kashe shi ba tare da an isa da an kashe shi ba isar da wata cuta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya inda har ya isa ga wata wato bukka, ya isa ga wata hema ta wata mata da aka fi sani da Ummu Ma'bad. Ya same ta, ya roƙi wannan matar da ta taimaka musu da abin da za su ci. Wannan matar take faɗa musu, ai ban da wani abin da zan baku. Sai ce mata, to waccan tinkiyar da nake gani, za ki min izini in tatsi wannan tinkiyar? Wanda a lokacin wannan tinkiyar saboda fari da ake fama da shi da rashin abinci ya sanya cewa wannan tinkiyar ba ta da komai, ba wani abu tare da ita. Matar ta ce mai, eh, in dai ka ga abin da za ka iya tatsa a jikinta, ni ban da matsala, za ka iya tatsanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau hannayen shi masu albarka ya shafi nonon wannan tinkiyar. Nan da nan sai ga nonon wannan tinkiyar ya cika da nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tatsa, ya sha, ya kuma shayar da mutanen da suke tare da shi, har ma ya ba wannan matar, har ma wato ya cika wannan matar kwano mai girma ya bar mata shi. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya har ya isa garin Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina ne ta hanyar Quba, inda ya tadda mutane suna sauraron zuwan shi, wanda dama tun da suka ji labarin zuwan shi sun kasance sukan fito su ta tsimayin shi har sai zafin rana ya yi tsanani sannan su koma. A ranar da Annabi zai iso sun fito sun yi tsimayin shi, da zafin rana ya zo suka koma, sai da zafin rana ya yi sai suka koma. Wani ba Yahudi a wannan lokacin ya hau kan ganuwa, sai ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kwala kira, yake faɗa ma mutanen garin Madina cewa fa ga fa abin da kuke jira ya zo. Nan da nan suka tattaru, suka tafi suka tari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka shigo da shi garin Madina. Wanda suka shigo da shi garin Madina, ya sauka a wata unguwa da aka fi sani da unguwar Banu Amr ibn Auf, wadda take cikin wato unguwar da aka fi sani yanzu da Quba, wanda anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna na tsawon sati 2. A duka duka lokacin da muke da shi kenan, in Allah ya yarda lokacin da muke da shi kenan za mu dakata a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gari da kuma wasu abubuwa muhimmai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan gari. Kafin wannan lokacin, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasi: wane ne ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita hijira domin ya ribaci tukuicin da Qurayshawa suka sanya? Me ya faru da shi, ko mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai bushara da shi? Tambayar wannan darasi: wane ne ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita hijira domin ya ribaci tukuicin da Qurayshawa suka sanya? Me ya faru da shi, ko mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai bushara da shi?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.